Sun sai da kadarar ɗakunan su za su tafi yin takaru. To daga baya sai aka fara cewa in 'ya'yansu sun aure suna kashe musu aure, su ma su tura su can ɗin.
A sakamakon yadda ake ci gaba da samun wasu daga cikin iyaye kan kashe auren 'ya'yansu saboda neman abin duniya, bayan sun kashe auren su tattara wayannan 'ya'ya nasu su tura su ƙasashen Larabawa, duk da irin darajar da aure ke da shi kaico. To hakan yasa al'umma mabambanta sun yi tsokaci akan irin wannan hali da yake nema ya zama ruwan dare a cikin al'umma, tare da yin kira ga irin wayannan iyaye da su ji tsoron Allah su daina.
Sunana Safiya Suleiman. To gaskiya wannan abun ba yanzu aka fara shi ba, sai dai da alama karuwa yake. Ni da abin da na sani, iyaye ke tafiya ba 'ya'yansu ba. Saboda ina iya tuna shekaru kusan 18 da na je umra, jirgin Saudiya na bi daga Kano. Sun sai da kadarar ɗakunan su za su tafi yin takaru. To daga baya sai aka fara cewa in 'ya'yansu sun aure suna kashe musu aure, su ma su tura su can ɗin. Kuma su abin da ba su gane ba, Saudiya na yanzu da sun kama su, da an kama su sai a sako su jirgi a maido su Najeriya. Yanzu ko sai an kai su prison, sun yi wani ayyuka watanni ko shekaru sannan a maido su. To me amfanin haka? Mun san kwa ɗauke akwai wahala, akwai rayuwa, akwai wahalar rayuwa. To amma duk wanda ya dangana ga Allah ya isa mishi. Kuma bai kamata a ce ita uwa ta aurar da yarinya ta kashe mata aure, shi ma mijin da ya shi kenan.
A wasu mazan ba wasu mazan an fi ƙarfin su ne.
To shi kenan, irin wannan kaga kashin shi sai ya haƙura da auren shi, sai ya saka mata diyarta, sai ta je ta yadda take so da ita. To amma ina uban yarinya? Saboda ai hakkin ɗa yana kan uwa da uba.
Ke ya nuna wasu daga cikin mazan ma fa a yanzu ba sa iya sauke nauyin.
A wannan ai da yawa, da yawa ma kuwa, ai ba tun yau ba. Shi ya sanya din ake samun mazan matan haka. Idan ba an samu masu tsoron Allah ba, masu tawali'u, masu haƙuri, su ta nema su ciyar da 'ya'yansu har su ba mai gidan, to irin haka dama dole ya faru. Saboda shi hakkin shi ne, amma kuma bai sauke ba. Ai akwai lokacin da aka ce wai ana ɗaukar su a kai su ayyuka gidajen Larabawa. Waɗannan su suka yi wahala. Daga baya aka fara wannan abun kuma. Ai da dai za su ne su takaru. To maimakon su tsaya ana kama su ana kai su prison din yanzu da ake kai su, da ba a kai su ana maido su, to sai suka gwammace sai a samu wani ƙungiya a nan, sai ta nemi mata da maza, sai a tura su Saudiya su yi aiki. To a nan ne ake tursasa musu, saboda zaka ji idan suka samu suka gudu suna faɗi irin wahalar da suke ciki. To me yasa mutum zai ban ma? Ai Bature ya ce home sweet home. Duk inda ka tafi bai daɗin zama, dole sai ƙasar ka. Duk yadda muke wahala a ƙasar nan, ba inda mutum zai je ya ji daɗi kamar nan ɗin. Iyaka mutum ya haƙuri ne, ya rungumi ƙaddara, ya nemi abin yi. Yanzu jiya sai shekaran jiya na fita da kanwata, na tsaya nan in printing. Kaga wata mata lafiyar talau da ɗan yaron ta tana bara. Ce mata, kin ga abin da kuke ja mu, sa ita zagin mu. Kina da ƙarfin ki, kije ko wanke wanke ke mai abincin saida, za ta baki abinci ta kuma biya ki.
Jamil Shu'aib Jeta. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a ce wai iyaye su kashe auren ɗiyarsu don ta tafi waje neman abin duniya. Kar mu manta, a addinance idan mace ma za ta tafiya ta bar ƙasa, ko da tafiya aikin hajji ne, ana so ta samu da muharraminta. So ya kuke gani a lokacin da aka ce kun sake ta ita kaɗai ta je ta tafi wai ta nemi aiki? Idan ta tafi fa, ta tafi ne kawai on her own, duk abin da ta so shine za ta yi. Shi namiji da kuke gani a koda yaushe ana alakanta shi da mace saboda shi wani jigo ne a tattare da su. So wannan fita-fitan da ake fita neman aiki a ƙasashen waje, na sha kallon faifan bidiyo, zaka ga matan suna kuka, suna so masu dawo gidan da suke aiki ne za a mai da ita kamar baiwa, aiki za ta yi ta aiki. Sannan ɗan ƙaramin yaro a wannan cikin gida ba dama ki mai tsawa, ko idan kika mai tsawa sai ka ga wannan ƙasa suna da wasu dokoki masu zafi wanda zai iya kaiwa har a kai ga an kashe ki. Kuma abin ban takaici shine irin wayannan mata da suke tafiya aikin, za ka ga cewa ba za su tashi dawowa ba ƙasashensu sai lokacin da suka samu wani lalura, wani cuta, sai ka ga sun dawo don jinya a ƙasansu. So in dai haka ne, ai ya fi su tsaya a ƙasashensu su zauna su yi aurensu. In ma aikin ne, idan Allah ya sa za su samu a nan za su samu. Saboda idan har kana da belief din cewa duk abin da Allah ya tsaga maka za ka samu kafin ka mutu, to za ka same shi ko a ina kake.
Na Maryam na titi. Don me yasa zaka ce ka fifita Kuɗi akan aure, kuma bare ma a ce wai a tafi Saudiya. Idan kana so ka nemi kuɗin nan, babu sana'a ne, babu aiki ne? Kana da aure ma zaki yi a cikin gida, ba ma sai kin fita ba, zaki nema. Wani kuma na fitan ne, mijin ya baki izini zaki yi, amma a ce wai a kashe aure don a tafi Saudiya, gaskiya wannan rashin hankali ne, ba ƙaramin rashin hankali ba, gaskiya ba kyautawa a ciki.
Amma me yake gani yake kawo haka?
Zan ce gaskiya mutuwar zuciya ne, don ba zan ce rashi ba, don wani rashi ba zai, in ba halinka ba ne, rashi bai sa ka a kamar yanzu a ce ko sata, in ba kana da wannan halin ba dama, ai rashi bai sa ka kai sata ba gaskiya. So kawai zan ce wannan mutuwar zuciya ne irin namu gaskiya, da son duniya.
Ba kya ganin a wani ɓangaren maza da daman su ba sa iya ɗaukar nauyin gidansu, wataƙila yana hakan ke ba da gudunmawa iyayensu mata masu ga gwanda ma a kashe auren kawai su tafi ƙasashen waje don su tafi?
Eh, gaskiya yanzu maza suna gudun responsibilities ɗinsu.
Da fatan iyayen da ke aikata irin wannan mummunan aikin su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.